Amanar so, amanar so, amanar so.
Me haka? Me ya kawo ki gidan nan kuma?
Na zo ne wa mahaifiyarmu barka da dawowa daga Saudiya.
Hasali ma yarinyar nan fa ba ajinka bace.
Ni fa ba Ili nake so ba. Shi kanshi ne Alhaji yayi, ni wallahi shi nake so. Saboda yau ɗin ya tabbatar min da bakinsa ni ma shi yana so na.
Akan me? Da Umma da ya haɗu in ba hauka na musu ba za mu zauna lafiya da su. Ni da kai za mu je yanzu mu wani sabon layi ba wani isan layi kai kaɗai zan ba nan ba. Saboda haka kawai zan je in buya an yi kidnapping ɗina.
Yi min da yaren da zan gane baiwar Allah.
Kuna goyon bayan ta ba?
Wallahi ba zan da ku ba.
Abin da ya bani mamaki.
Na san tafi ɗaya.
Ta wuce a danganta ta da aikin sakatare.
Wata aikashin siya ne da su.
Ka yarinyar nan na baka ita halak malak.
Yanzu kina nufin ya tafi da ita kenan?
To wa ya sani ma?
Kada kai sanya a shaka basilla.
Amma ba zan taɓa samun nutsuwa ba. Na rayu da matar da ɗan uwana yake son. Ni ina ganin inda son samu na ne. Zaidu ya samu Zulaiha. Ko da shi wancan ɗin da take so ba ta same shi ba. Ina ganin za mu fi samun farin ciki da kwanciyar hankali.
To ai santa ike, amma bata kamace shi ba. Ai Zaidu ba shi ya dace da wannan yarinyar ba. Ka tuna baba, amanar so ce ka ɗauko wa kanka. Ya za a ɗauki yarinyar nan a haɗa ta da Zaidu wanda shi kansa bai tsaya akan ƙafafuwansa ya riƙe kansa ya saita kamar yadda ake so ba, yaushe zai riƙe 'yar mutane? Ta ya za a yi ta ji daɗin rayuwa da shi? Kullum fa taro shi nan ake, a taro shi nan, a taro shi nan, yana burtsiya kamar wani hanji. Shi ne za a ɗauki 'yar mutane a bashi? Kuma buri ake a ga an cika buri an faranta mata rai, ita ma ta samu kwanciyar hankali? Da kai ta dace. Abin da nake so da kai, duk so so ne, son kai yafi. Kuma idan aka yi hakan ma ba son kai ba ne, kyautatawa ce. Ba wanda ya dace da yarinyar nan bayan ka. Kai ɗin nan kai ne ka dace da wannan yarinyar Zulaiha.
To Umma, ni dai ba zan ƙi taki ba, amma dai a dai duba lamarin nan, ba ni da nutsuwa gaskiya.
Abin da nake so da kai, ka ɗauke ni mu je ka kai ni ƙauyen nan, in je in sami iyayen yarinyar nan, mu yi magana ta fahimtar juna tsakanina da su. A yanzu ta girmi rayuwa a wannan ƙauyen nasu.
Mahaifin Zulaiha na je ƙauyen na tarar ba shi da lafiya sosai, yanzu haka ma na sa a taho da shi asibitin birni da a kula da shi, saboda a can ɗin na ga baya samun kula yadda ya kamata. Kin ga ba dama a je masa da wata magana da ta shafi magana auratayya, yanzu ta lafiyarsa ake tukuna.
To ka gani? An zo gurin. Shi kansa mahaifinta ba zai so a ce wani ya auri 'yan nan saɓanin kai ba. Saboda a duniya bai taɓa samun wanda ya tsaya ya kyautata masa irin yadda kake kyautata masa ba. Yanzu gashi ɗawainiyarsa ma kake so ka ɗauko gaba ɗaya cokan ka kawo ƙarƙashin ikonka ka aji. Ai zai so a ce kai ne sarkinsa. A dai duba lamarin nan gaskiya baba, lokaci yayi da ya kamata a ce magana auren nan an wuce gurin nan. Da zati da kamala da mutuntaka, sutura gaba da baya Allah yi wa bawa. Amma a ce har yanzu baka samu kayan aure ba, ina zan dinga samun kwanciyar hankali? Ni yanzu babban damuwa ta, babban abin da ya fi tsaye min a rai, ya fi ci min tuwo a ƙwarya, bai wuce rashin ganin ka samu matar da za ku zauna ku ci gaba da rayuwa da ita.
Amanar so akan damƙa ga wanda Laminta.
Allah dai samu dace. Sallallahu alaihi wasallam.
Ginta dari.
Amin, Allah ya zama mana abin da ya fi alkhairi.
Amanar
Amma dai ya kamata a fuskanci wannan.
Amanar so.
Ina son ga an yi auren da shi ne kwanciyar hankali.
Amanar so.
Wa yake zancen Zaidu?
Amanar so. Harshe ke fitar zance, kunne sai ya tantance, zuciya tsoka ce.
Kaina har yanzu ina mamaki kamar da mutane suke mamaki.
Mamakin me kike yi?
Ina da masoya da yawa, Amma ba ki da wata zance sai magana Alhaji Aliyu, ko me yasa?
Anti, ina son namiji mai nagarta ne, wanda idan har na shiga, to na shiga kenan babu fitowa sai ranar da za a fito da gawata a kai ni kabari. To amma mutane sun kasa gane haka. Dole ne mace mai nagarta dole sai ta nemi namiji mai nagarta.
To amma abun mamaki gashi shi har yanzu ya kasa karɓar ki a matsayin matan da zai iya aura.
Har yanzu ban zauna ni da shi mun yi magana ba. Amma na masa uzuri. A zargin da nake yi, amanar so ne take rinjayarsa har yanzu. Saboda yana tunanin cewa Amina tana nan har yanzu, bai san Amina ta koma gidan mijinta ba. To yana min kallon mayaudariya maciya amana. Amma ina son na samu zama da shi domin na sanar da shi abin da ke faruwa.
Allah ya kawo lokaci kuma Allah ya sa mu dace.
Amin ya Allah. Hakan da yake min wannan ya sa na ƙara jin cewa na yarda da shi kuma zan iya rayuwar aure da shi. Saboda a yanzu mata 'yan uwanmu ba sa mana wannan uzurin. Daga lokacin da budurwa ta ga saurayinki yana ɗan haba-haba da ke, sai ta nema yadda za ta cusa kanta, ko kuma shi saurayin maci amana in ya ganki da ƙawarki sai ya nema ya kula ta, ita kuma saboda bata da amana kawai sai ta ce masa ita ma ta amince. To ta yaya za mu zauna lafiya? Ai ba za mu taɓa zaman lafiya ba. Amana ita guda ɗaya ne. In ka riƙe ta to za ka zauna lafiya. Hakan ne ya saka nake jin shi a matsayin mijin da ya dace da na aura.
Allah ya sa da rabo zai gane.
Amin dan manzo. Carrot ɗin ba a ka salad ɗin nan ba ne?
Ba kawo ba, gashi har yanzu carrot ɗin take yanka shi.
Ga kuma abincin ma ina ji. Bari in duba.
Amanar so akan damƙa ga wanda rai ya laminta, rayuwa danginta, dariya daban haushi. Amanar so, amanar so, amanar so, amanar so. Harshe ke fitar zance, kunne sai ya tantance, zuciya
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Baba. Na fito?
Na fito, Umma. Umma, ba dai maganar nan ce yanzu take damun ki ba. Kika zo nan kike ta wannan kai kawo.
Shi ne mana baba. Haba baba. Ka sani sarai ba abin da na fi so nake ƙauna irin samun farin cikinka. To ya wannan al'amari ba zai dame ni ba.
Haka ne Umma. Na sani. Amma ina so ki min wata alfarma. Kin ga wannan lamarin shiri ya riga ya yi nisa. Tun kafin ki dawo, da na fahimci wannan al'amarin, na tashi da kaina na tafi na je na neman musu alfarma. Shi ilin nake so ya janye wa Zaidu. Shi kuma na masa musanya da Laure kamar yadda na gaya miki a baya. Umma, ba zan iya samun nutsuwa ba na rayu da matar da ɗan uwana yake so, kuma na san ita yake so, kuma na ga tasirin kasancewarsa tare da ita. Wanda idan har yana tare da ita ina ji a raina cewa zai iya barin ko menene da muke tuhumarsa da shi.
Ani dama magana wancan na ƙauye ma gaba ɗaya ne ba ta gabana. Gaba ɗaya ba ta cikin lissafi na. Yana son ta yi bata ta taho birni? Bare shi kuma Zaidu. Ai Zaidu ba mutumin da ya cancanci a ɗauki 'yar mutane a bashi amanar ta bace. Ka duba ka ga irin halayyarsa. Kai ɗin nan dai kai ne ka cancanci wannan yarinya Zulaiha. Idan yarinya ce ita adala mai adalci, ka ɗauko ta ka fito da ita ka kata ƙarƙashin inuwar ikonka, ta rayu ta ji daɗin zama da mu. Aiko bai kamata a ce an ɗauke fuska daga kan buƙatarka ba.
Amma Umma, kada su ga kuma mun zo musu da wani abu na daban. Tunda kin ga na riga na je na same su ba da rashin lafiyar shi mahaifin ita Zulaiha ɗin ba. Da tuni ma an yi abin da aka yi aka gama. Kin ga yanzu kuma a zo a ce musu ga wani abin daban, za su kalli abin da wata fuska ta daban. Ba za su fahimce mu ba, zai zamanto kamar an yi magana biyu kenan Umma.
A gaskiya idan suka zo da magana saɓanin wacce muke so, ko in ce wacce nake ra'ayi, wacce ni nake kanta, magana ta Allah sun zo da son zuciya. Yawwa, Saboda ba wanda ya cancanci yarinyar nan in ba kai ba. Amma na so ce na ɗauka, kuma ina fatan Allah ya bani ikon aiwatarwa.
To ma, ba zan bijire wa umarninki ba, amma dai a taimaka min ki ɗan sake duba da al'amarin nan. A taimaka musu gabaki ɗayansu.
Baba, na riga na gaya maka, na ɗauki amanar su, ba zan kuma gajiya ba. Insha Allahu sai inda ƙarfi na ya ƙare wajen ganin farin cikinka.
Allah ya sa mu dace.
Amin.
Na yi ta kiran Zaidun ban same shi ba. Na neme shi a waya. Har yanzu wayarsa ba ta shiga.
In ce ko ka gani, kaɗan kenan daga cikin halayyar Zaidu. Wannan ba halayya ba ce ta mutumin kirki. Duk sanda aka buƙaci a same ka, ba za a same ka ba. Wayan nan ce aka yi tafi da gidanka ce, duk inda ake da buƙatar ka aka kira ka a ji ka, amma in ya ga dama sai ka rasa ina yake shiga, a dinga neman wayarsa ba a samun shi. Wannan halayya ce mai kyau? Allah dai ka shirya. Allah ka ganar da Zaidu.
Na yi iyayi na in ga na karɓi kuɗi a hannun bawan Allah nan, amma abin ya gagara, abin ya ci tura. Da yake mutum ne mai mugun wayo, babu yadda ban yi ba. Na ɓullo masa ta nan, na ɓullo masa ta nan, duk hanyar da na ɓullo wa bawan Allah nan, na kasa samun damar da zan amshi kuɗi a hannunsa. Kai, na ƙulla abota da shi, na fito masa a mai kuɗi na tsawon shekaru masu yawa, amma duk da haka bawan Allah nan na kasa karɓan komai a hannunsa, ya kasa ɓamɓaruwa. Kai in ƙare maka, na cuna masa ƙanwata ya aure ta sabida in mai da shi saniyar tatsa, in tatse shi yadda raina yake so. Amma bawan Allah nan na kasa samun abin da nake buƙata a wajensa, abin ya gagara. Amma na san duk duniya daga mahaifiyarsa sai wannan ƙanin nasa su ne abin da ya fi so a duniya. To Zaidu ya zo hannu.
Assalamu alaikum.
Salamu alaikum. Alhaji Ali ne?
Na'am, ni ne.
Don Allah muna neman taimako ne. Don girman Allah ka taimaka mana. Ina da marayu kuma ba su da lafiya. Shi ne nake so ka zo ka taimake mu don Allah.
To ku ina kuka samu lamba ta?
Lokacin da ka zo gidan Barista Hajara, shi ne muka gaya mata cewa muna da marayu muke so ka zo ka taimaka mana. Ta ce mana sai ka gani da idonka. In ka tabbatar ta san za ka taimaka mana.
Baiwar Allah, ba zan iya zuwa gidan nan ba gaskiya. Ba zan zo gidanta ba. Ku dai faɗi wani guri daban ba nan ba, amma nan ba zan zo ba gaskiya.
Ai gidan ita ma ba gidanta ba ne. Amma muke so mu jira ka a wannan gidan, idan ka zo za ka same mu.
Shikenan. Ba matsala insha Allah. Zan yi ƙoƙarin haɗuwa da ku. Zan kula da lambar, zan zo insha Allah.
To na gode sosai.
Assalamu alaikum.
To, wani abu ne kuma yake faruwa?
Kin sa ni na yi ƙarya.
Alhamdulillah, in ba haka ne masa ba na san ba zai zo ba.
To Allah ya kawo shi.
Amin.
Eh Umma, da yake akwai gidauniya da na kafa ta tallafa marayu, wadda nake fata Allah ya sarrafa ladan ga mahaifina Cewa akwai wasu da suka kira ni. Uwar marayu ce ta kira ni tana son taimako. To kin san halin mutane. A baya kawai nakan ce a gaya min mutanen sai na aika musu da saƙo. To sai aka riƙa samun marasa tsoron Allah. Idan ka tura sai ya zamto ba can saƙon yake zuwa ba. Wani sa'in ma babu matsalar ake kiranta sai a bayar. To shi sa nace sai na dinga gani da idona. Kawai duk har lokacin da irin abubuwa suka faru haka sai na tabbatar kafin na ba da saƙon. To shine nake so yanzu zan je insha Allah kafin na je ofis zan gani sai na fara biya na je na gansu. In ya so alabashi sai na tafi.
Masha Allah.
Kuma na damu sosai in ga Zaidu ya zo saboda kin ga abin da yake da ta yi tun dawowarki. Zan ci gaba da ƙoƙarin kiransa insha Allah. Idan na gan shi za mu dawo gida tare da shi bi iznillah.
Allahu akbar. Allah ya ji ɗan Alhaji. Allah sarki. Wato duk wannan abubuwa naka gaba ɗaya kullum dawo mun suke da rayuwa Alhaji. Alhaji ya faku. Ya bar baya baya kuma ta yi amfani. Allah ya baka ƙwarin gwiwa da ƙarfin wuyan ɗaukar wannan abubuwa da kake fama da shi. Allah ya shiga cikin lamarin ya ci gaba da dafa mana baki ɗaya. Allah ya ba da iko. Allah ya kiyaye. To shikenan. Yau wato shikenan. Allah ya mana ji da alkhairi. Allah ya tsare.
Tamkar amana ce wanda ya yi kadar ya damƙe amana.
Allahu akbar. Allah sarki. Allah ka ba mu iko. Amanar soyayya da na ɗauka Allah ka ba ni ikon cika ta. Wajen ganin yaron nan ya samu farin ciki a rayuwarsa.
Ba za ka furta ba, so ba a ɓoye ba a ƙinoni ba. Amanar so, amanar so, amanar so, amanar so. Auren so ake wata.
An yi biki lafiya ƙalau, an kuma watse lafiya lau. Amarya ma kuma ta tare a gidanta lafiya ƙalau.
Fa'iza kina da gaggawa, kin kasa jira na. Gaggawa ta sa kin je kin yi auren da na tabbata ba farin ciki kike yi da shi ba.
Ana ga kura ana ga yaƙi.
Faiza ya aure. Ina mai baki shawara, ki yi iyakacin gwagwarin ki, ki yanke dukkan alaƙar da ke tsakanin ki da shi tunda yanzu dai kin san cewa ki riga kin yi aure.
Ba na son in zo in jefa yarinyar nan a cikin halin haɓuya. In saka ta a cikin rayuwar da ba ita take so ba.
Yanzu za ki ga maganar da nake gani, za ki ga abubuwan da nake faɗe a kanki.
Ita Fa'izan nan ita kaɗai ce yarinya?
Ai yaba kyauta tukuici.
Auren so ake wata.
Ba a mai da hannun kyauta baya.
Idan na je na yi kuɗi na dawo gare ki, za ki kashe auren ki aure.
Bai faɗa min zai ƙara aure ba. Ban san waye auro wacce za ta kula min da 'yata ba.
Ta ba mama ba ce.
Dakata da Allah, idan kin ga abin bai miki ba, in ba za ki iya zauna ba abin da ya kaki ba za ki iya ba, ki shirya yanzu mai da ke gidanku, ba shi kenan ba.
Amma ku baka da adalci. Ɗaura auren mu a yau, a kawo ni a daren yau ka ce za ka mai da ni gida, baka da tausayi.
Shi soyin ya samu tangare da a ko'ina, ido ya ba zai yi kuka ba.
Tsaya, na ce tsaya in fita daga motar nan.
Ah, me ya zafi haka?
Haka kawai in dinga shiga mota ana jijjiga ni sai ka ce injin markaɗe gwara in sauka.
Ango, me ya fusata amaryar taka ne?
Ƙorafinta akan motata ne.
Ikon Allah, ai ni ma mutanen unguwa ne suka wakilto ni in zo in yi musu godiya game da feshin maganin sauro da kake musu a duk lokacin da zaka fito.
Wani irin feshi kuma? Motata ce fa take bani matsala iri daban-daban. Na rasa yadda zan yi duk ta fita daga raina.
Laifinka ne domin ka bar zahiri kana aiki da baɗini.
Ban gane ba.
Zahir injin oil.
Tabbas, Zahir injin oil shine ingantaccen man inji domin sabis ɗin ababen hawanku.
Ana samun Zahir injin oil a farashi mai rahusa. Muna da lita 1 domin ƙananan babura da masu ƙafa uku. Akwai lita 4 domin motoci manya da ƙanana.
Domin sari ko kuma siyan ɗaiɗai.
A tuntuɓi dilolinmu da shagunan sai da mai.
Ko a tuntuɓe mu a babban ofishinmu lamba 57E gidan Tasiu Kura a Bayero Road, kasuwar Singa, Kano.
A tuntuɓi Alhaji Sani Adam a lambar waya 09041733940.
Yi amfani da Zahir injin oil, inji ya zauna lafiya.
Yau kin ga abubuwa sun canza ko? Ai wato ainihin haka dama al'amari yake. Ala ayi halin wanda baya canjawa shine ya asara.
Kana da bakin da zaka buɗe ka tambaye ni ina zan je ma?
Simple question.
300 ukun da kake bata da na samu na rabo yarinya nan da wahala.
Bakar tukunya.
Ba zai yiwu a ce na aurar da 'yan nan ba na jin ɗan wani abu yana kaiwa yana komowa ba, a yanka min albashi duk watan duniya in dinga jin ɗan motsi a gidana.
Aure ne fa. Sunnan ma'aiki ki riƙa masa abin da ke ga dama.
To uban kuturu ya kaɗan. Munafiki algungumi.
Bakar tukunya.
Kaga akwai kuɗi da ake bayarwa na gani ina so. Ni uwa da uba da dangin uwa da dangin uba da matar wa da matar ƙani, kai duk wani wanda yake da ruwa da tsaki a cikin dangi a cikin al'amarin auren nan, to yana gefe guda shi ma yana jiran nasa kasan.
Ma ita kullum baya yi, baya yi, to baya yi, me zai miki? In ba haka
To ita za ta aure ta?
Kamar ke yadda kike ɗin nan a ce wai karin kumallon gidanki wai a warace.
Umma, dan Allah dan Annabi ki bar wannan magana. Kin ga dai nan gidan sarkin ki ne kuma mutumin nan yanzu ya wuce.
Da aure fa na karya ƙwaya biyu rak. Kuma kina a gaba saboda tsabar layi rana da ake sha tsofaffi inda na guda uku suka fara suka mutu akan layi. Kuma duk baki wannan ba sai take ki tausaya mun ba, ba da ku nake ba. Ni inda ni ne ni in sha mu hakura.
Sassaƙan ne yake takura mu. Waye ne?
Haba Salihu, saboda Allah in zo in ta buga ƙofar nan tun mutane ba su ankara ba har mutane su kula da ni ina faman buga ƙofa an ki buɗe mu.
Shirin fim ɗin Bakar Tukunya ƙayatacce wanda ya shiryu tare da jarumai 'yan zamani na da da na yanzu. Shirin Bakar Tukunya zai dinga zuwa muku ne a tashar mu ta Hausa TV Namaste a dukkanin ranar Alhamis da misalin ƙarfe 7 na dare. Kada ku manta, ku danna subscribe, kana ku danna ƙararrawa wadda za ta sanar da ku alama da zarar mun ɗora sabon shirin Bakar Tukunya.
To ina ruwana da Salihu?
Shirin Bakar Tukunya na nan tafi.